يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا أخوات الإيمان، أخواتي في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكن بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na safiyar ranar Asabar, wanda yi daidai da 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 1 ga wata na 5, shekara ta 2021 miladiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban tafsirinmu a wannan sura mai suna Suratul Shura. A jiya, idan ba mu manta ba, mun kwana akan aya ne mai rakami na 35. A yau za mu tashi akan aya mai namba na 36, faɗin Allah ta'ala: "Fama utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
يقول تعالى محقرا بشأن حياة الدنيا وزينتها. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin ƙasƙancin rayuwar duniya da kuma cewa kayan alatun da ke cikinta su ma ƙasƙantattu ne, kuma ita ma rayuwar duniya ƙasƙantacciya ce. Fa inna ma wa ma fiha min az-zahra wan na'im al-fani. Duk wani abu da ke cikin duniya na ƙawa da ainihin ni'imomi na duniya zai ƙare, zai ƙare. Don haka duniya Allah na gaya mana ƙasƙancinta. Shi yasa a hadisin da muka karanta a kwana 2 da ya wuce, wanda ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran fiha shurbata ma. Da a ce duniya ta kasance a gurin Allah darajarta ya kai matsayin fikafikin sauro, da Allah ba zai ba kafiri ruwa ba ko da tsotsa ɗaya ne. Wannan ya nuna kaskancin rayuwar duniya, ya nuna kuma kayan alatun da ke cikin duniya mai karewa ne, ya nuna cewa duniya za ta mai kare. Shine Allah ta'ala ya ce wa fama utitum min shay'in, duk ai mahama hasaltum, mahama hasaltum wa jama'atun fala taktaru bihi. Duk yadda kuka tara abin da kuka tara na kayan alatun duniya da abin da kuka ajiye na duniya, Allah ta'ala ya ce famata'ul hayatid duniya, ɗan jin daɗin duniya ne ɗan kaɗan. Kun gane? Duk irin abin da kaga an baka a duniya, Allah ya ce famata'ul hayatid duniya, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, zai ƙare. Wa ma inda Allah, amma abin da ke wurin Allah huwa khair. Wa ma inda Allah, abin da ke wurin Allah khairun, shine mafifici wanda ya fi alkhairi, wa abaka, kuma shine mai wanzuwa wanda yake tabbata permanent, baya karewa. Don haka abin da ke wurin Allah mai tsayawa ne, mai tabbata ne, baya karewa, ya fi alkhairi gawa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salih, wa ala rabbihim, kuma akan ubangijinsu Allah ta'ala ya tawakkaluna suke dogaro. Sun dogara da Allah akan haƙuri akan bin Allah, akan yin haƙuri akan barin sabon Allah. Sun dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sun dogara da Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi ne zai ba su sakamako bayan mutuwa. Don haka wa ala rabbihim yatawakkaluna. Wallazina, sai Allah ta'ala ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithm, kuma su ne waɗanda suke nisantar kaba'iral ithm, manya-manyan zunubai, wal fawahish, da alfasha, suna nisantar su. Wa iza ma gadibu, cikin siffar su idan aka fusata su suka yi fushi, aka ba su takaici, aka ba su haushi, suka yi fushi, Allah ya ce cikin ɗabi'ansu hum yaghfiruna, suna gafartawa su yafi. Ɗabi'ansu 'yan aljanna, in an ba su haushi, aka tugunzuma su, aka fusata su, suna da ikon su zartar da fushinsu, amma sai Allah ta'ala ya ce hum yaghfiruna, sai su gafarta, su ce na yafi. Kun gane? Shi yasa hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man taqama li nafsihi qattun, an ce babu wata rana su ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ɗaukar fansa a kansa dan shi an taɓa shi. Kun gane? Illa an tantahika hurmatullahi, sai dai in an taka dokokin Allah ne yake yin fushi, amma shi a karan kansa in an masa ba daidai ba haɗiye fushi yake kuma ya yafi. Manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana wani balarabin ƙauye, ba musulmi ba ne, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same shi a zaune ga sahabbai har da su Umar a gurin. Sai ya ainihin zagayo wurinsa, ya rataya mayafi haka kamar bargo ko kuma hairami da ake maza suke ratayawa. Da ya zagaya ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kama wannan abin da ya zagaya, sai ya ja ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har sai da gurin ya kwanta yi alamar kwanciya na jini, tun da farin mutum ne balarabe. Su Umar sun zabura zuwa kawo masa ɗauki, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da su, ya ce su ƙyale shi. Sai ma'aiki tsaya mace Allah tabbata a gare shi ya sa hannunsa sai ya riƙe abin haka. Bayan ya riƙe, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya kalle sai ya ce, tunda wannan dukiyar ba ta babanka bace, ba taka bace, ka sa maza a kwasa a bani. Cewa da baitul mal, dukiya ta baitul mal. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane da wane, ku kwaso dukiyar nan, raƙumma da kaza, ku bashi. Bayan an tattaro ana bashi, zai ta sai wasu ya riƙe shi, sai ya ce masa, an baka dukiya, ni kuma shaƙi wanda ka yi mun ta nawa ce? Kun gane? Sai ce, a kai ba an ce kana da haƙuri ba? Sai manzo Allah sallallahu ya ce, to shekara ya fi. Ashe shi bayan ya tara dukiyar ya tafi, sai ya juyo da dukiyar gaba ɗaya, sai ya ajiye, ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce daman ba dukiyar na zo in karɓa ba, an gaya mun cewa kana da haƙuri, na zo ne na gwada haƙurin naka, kuma na gani, na tabbatar da kai manzon Allah ne. Wannan shi ne sanadiyar da ya sa ya shiga musulunci. Don haka wata rana wata ta ga daman kawai da gangan za ta tsokane ki, musamman in an san baki da haƙuri, sai a ce bari ta zo a tsokane ta. Tana zuwa sai wata ta tsokane ki. Don haka ka zama, ko da baka zama irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka dinga na kwatantawa. Idan an yi abu ɗaya biyu, sai ka yi haƙuri. Ita so nawa kuka ɗauki mataki haka, biyu uku kana kau da kai, sai kana ɗaukan mataki. Wannan shine ya fi, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan haɗiye in dai shi aka taɓa karan kansa shaksiya, yakan yi haƙuri, baya ɗaukan mataki sai in an taɓa addini ana ganin fushinsa, domin fuskarsa ma takan canza ta yi ja ta koma kamar garwashin wuta. Haka yake. Shi ne ya ce wallazina yastanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha wa iza ma gadibu, kuma idan suka yi fushi, an gane, hum yaghfiruna, sai su yafi, sai su sauka. Kun gane? Ba kowane fushi kai bai kamata ka zarta. Shi yasa aka ba da maganin fushi. In ka yi fushi sai ka yi alwala. In ka yi alwala, Mansur Madama ya ce kamar wuta ce. Lokacin ya ga wasu mutane guda biyu suna zage-zage, ɗai idansa sun kaɗa sun yi ja, in ta hafa aujajahu, ainihin jiya jojin wuyansa sun tashi, yana faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai ce, na san wani abu fara ɗaya mutumin can da zai faɗa da ya sauka. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, faɗa mana mu gaya mu.
Ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da abin da yake ji daman shaidan ke zuwa ya kunna wuta a zuciyarka. Ce kai za a rena ita, ta isa, yaushe aka yi ta, shekaran ta nawa Abuja kafin ta fara kaza, ko ta hau moto bakin hau ba, sai ya dinga faɗin wannan. Ke za ta gaya maka baki girme ta ba, shekarun ta nawa, in ma haihuwa ne kin haife ta, wane ita? Sai ta harba zuciyar, sai ta dinga fusata. Ya ce da zai ce a'udhu billahi min shaitanir rajim, daman shaidan ne. Kana faɗin haka zai dawo ɗan ƙarami, sai ya lalace, sai fushin ya fara sauka. Ya an jima da kansa sai ya fara cakka, da ma ya sani ma bai wannan abu. Mun gane, daman shaidan ne. Wasu sama ya ce ku je ku faɗa wani. Yana zuwa suka ce manzon sama ya ce ka ce kaza, yana fushi tun da an ce manzon Allah ya ce su ba su ɗaga kafa, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk abin da suke da faɗa sai ya watsi. Mun gane? Wata rana sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa arda suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi ne ingantacce, gashi na Ibnu Kasir ya kawo shi. Yace kawai sai wani mutum ya zo ya samu sayyidina Abubakar zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya dinga surfafa masa zagi, ya dinga batanci gare su. Inda ya shiga ba na yake fitowa ba. Ka ca kai da cizo ne, haka ake da cizon taka, ka zo ka zauna ka makale a cikin wasu sama kana gulman mutane kaza kaza. Ya dinga yi, ya yi ta yi. Sai na Abubakar bai ce masa kala ba. A lokacin da yake zagin shi sai aka ga sai manzo Allah sama yana ta dariya, yana murmushi. Kai da zagin yayi yawa, faradda alaihi Abubakar, faradda alaihi Abubakar ba'd min aqwalihi. Sai na Abubakar da ya ga zagin yayi yawa sai ya maida masa waɗansu zantuttuka da ya faɗa. Ke kai dolo ne kaza kaza, ce a sai dai kai dolo, amma kai ka san ni ba dolo ba ne. Yana faɗin haka kawai sai manzon sallama ya miƙe cikin fushi, sai ya bar sai na Abubakar da shi da wannan mutum ya tafiye shi. Bayan an jima shi kuma sai na Abubakar da ya ga sallama ya tashi cikin fushi sai ya bi shi baya. Ya zo ya ce ya Rasulallah, me ya faru? Yana zagi na kaca kaca, na ga kana murmushi, kana dariya, kana kamar daɗi kake ji, amma saboda na maida masa kalma ɗaya biyu daga cikin abin da shi ya faɗa mu sai na kai fushi ka tashi. Sai ce wallahi lokacin da yake ta zagin kan nan, Allah ya kawo maka mala'ika guda, yana in ya zage ka sai mala'ika ya tsine mai albarka, in ya ce kaza kaza sai mala'ika dunkula sai ya maida masa, ni ko ina jin daɗi. Saboda haka shedan sai ya zo gefe, kana maida masa sai shedan ya shiga cikin al'amari. Ni ko ba ma zama ɗai wuri ɗaya a inuwa ɗaya da shedan, shi yasa na tashi daga wuri. Kuna ganewa? Don haka ashe in duk lokacin da mutum ya shiga fushi, in dai babban maganin fushi shine fara ta'awizi. A inda za ka gane cewa maganin ne, ba ka iya ma faɗin a'udhu billahi. Gani? Idan mutum ya shiga fushi ya kai fushi bai ma iya faɗin a'udhu billahi. Wani kan ma yana fushi zaka ga naman abun nan ɗinsa yana zabarbaka kamar zai tashi sama ma. Kuna ganewa? So don haka in ka yi ƙoƙari ka faɗa, ka fara samun magani. Kuma manzon ma ya ce ka ƙara da alwala, saboda wuta ce take kunnuwa, ita kuma ruwa suna kashewa wuta. To da ka yi alwala abin zai sauka. Ya ce idan kana tsaye ka zauna. So da a lokacin tsaye shaidan shi ma yana tsaye yana cewa kai baka gani da kake ba, baki gani ba. To da ka zauna shi kenan ya wulakanta. Kun gane? Ya ce in kana zaune kuma ka tashi tsaye, ka bar masa wuri, ka bayar da shi. Allah ya ba mu ikon wannan. Don haka ya ce wa iza ma gadibu ne hum yaghfirun, idan suka yi fushi suna yafewa. Sun shiga fushi suna da ikon su zartar da fushin ba, su ɗauki matakin, amma sai su ce sun yafe. Kun gane ko? To shine Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai yafe wani fushi, da zai yafe wani dan adam wani abu, illa rafa'ahu Allah, sai Allah ya daga matsayinsa. Kana da ikon da zaka ɗauki mataki kawai sai ka ce ka yafe, to Allah zai daga matsayinka ta dalilin wannan Yafi wanda ka yi. Wallazina stajabu li rabbihim, kuma wannan duk ana faɗin siffar masu shigewa wa aljanna. Aka ce kuma su ne wallazina stajabu li rabbihim, kuma su ne waɗanda istajabu li rabbihim, suka karɓa kiran ubangijinsu Allah subhanahu wata'ala. Ba Allah ya yi shela ba Qur'ani ya yi kuwa ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ce ya kuma su imani, ku karɓa kiran Allah da manzansa a duk lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da zai sa ku yi rayuwa mai kyau mai daɗi. An gane? To aka ce cikin siffan ɗayan aljanna su suna karɓa kiran Allah a duk lokacin da yawa ya kira Yesu. Wa aqamus salata, cikin siffan su kuma ku dinga lissafin wannan abubuwa da muke kirgawa siffofi ne na yan aljanna. Na gaba shine wa aqamus salata, kuma suna tsayar da sallah. Bayan duk abin da aka ce musu Allah da manzansa ya ce ai kaza suka yi, sannan wa aqamus salata, suna tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine yin ta kan lokacinta, shine tsaye da sallah. Wanda yake yin sallah ba akan lokaci ba baya cikin aqamus sala, baya cikin masu tsaye da sallah. Shi Allah abin da yake so ya baka lokaci a matsayin shi ya halicce ka, to baya so kai kuma ka dawo daga baya kana bashi lokaci. Ko mace ce mijinta ya bata umarni ta zama ta rosa nashi umarni, sai ta zama ita za ta dinga bashi umarni, za ku ga zamantakewa ba za ta kyau. Balantana Allah subhanahu wataala ya halicce ka, shi ya ba da time lokacin da za a dinga yi masa sallah, kai kuma sai kin zaɓi lokacin da kike so za ki dinga yi wa. To babu, Allah ta'ala na daga cikin abin da ke fusata sa. Mutum yana zama ba kowa ba a gurin Allah, baka da matsayi in dai kana wasa da sallah ba kan lokaci ba. Walaysa min Allah fi shay, shi ba kowa ba ne a gurin Allah, cikon benci ne, ya zo rakiya duniya. Allah ka kiyashe mu. Wallazina wa amruhum, cikin siffan kuma muminai bayan tsaye da sallah, wa amruhum shura bainahum, suna yin shawara. An gane? A cikin al'amarinsu in wani abu ya taso musu suka ba da shawara, da buƙatar shawara tsakanin uba da 'ya'yansa, tsakanin mai gida da ainihin uwar gida, tsakanin miji da mata, tsakanin uwar gida da kuma ainihin kiwashinta guda biyu duka ko uku, duka da buƙatar shawara. Kar ki ce saboda ke ce uwar gida kawai abin da kika ga dama za ki dinga zartarwa, ba daidai ba ne ba. Manzo Allah sallama yana yin shawara. In ka yi shawara ana samun taimakon Allah a cikin al'amari. Kun gane? In dai ana yin shawara akan samu taimakon Allah a ciki. An fahimta? Kuma kar a zo a yi shawara da ke daga baya baya an yi shawara ki kuma ki ce kin canza shawara kaza za a yi, baya da kyau. Mafu wa amruhum shura bainahum, al'amarin su tsakanin su mu'minai tattaunawa ake yi. Ya kuke gani? To kaza za a yi, to shikenan, ai kaza, ai kaza da kace, eh an yi kaza akwai matsala, to ai kaza, to shikenan an yi, an yadda da wannan, eh an yadda. To bayan shawara ba a dawowa kuma a ce ai kaza za a yi, ba daidai ba ne ba, sai ya zama wata fuska ta munafunci. Mafhum? Wa mimma razaqnahum yunfiquna, ɗabi'a na kuma 'yan aljanna siffar su daga cikin abin da muka ba su na arziki na duniya, yunfiquna, suna ciyarwa, suna bayarwa. Siffofin aljanna suna ciyarwa, ba marowata ba ne. Allah karɓar mu da mako da rowa, rowa fa ba ta da kyau fa wallahi. So da akwai wanda shi saboda mako abin da ma zai amfane shi ba zai iya ya siya ba. Kan me ake da irin wannan rowa? Yana son abu ba zai iya siya amfani da shi ba, sai dai ta je gidan ƙawata ta gani sai ta ce ko za ki bani wannan tun da kina da guda biyu? Eh? Ko za ki bani tun da kina da guda biyu? Tana da shi, tana da abin da za ta siya, ba za ta siya ba, tsaban mako bai da kyau. Mako yana cutarwa. Shi yasa wata mata ta ce ya Rasulallah, mutane guda biyu, bazaura ce, ka san bazaura, so tana da zaware kala kala. Ce kai ya Rasulallah, ɗayan zawari na ba shi fa an gaya mun cewa fa akwai duka, ɗaya kuma marowaci ne, wanne kake bani shawara ya aura?
Gwara mai duka ko an da ke ki da kin ci abinci, ki sha, ki samu mai kyau, ki ci mai kyau. Saboda ko yana dukan ki ne, dukan ba zai bayyana ba. Ma kawai wanda yake marowaci, yunwa ta dame ki, da an ganki ba duka, amma kuma ya kashe ki da me? Da mako. Kuna ganewa? Da haka ruwa ba ta da kyau, siffa ne na 'yan wuta. Siffa 'yan aljanna bayarwa. An gane? Wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika min humul muflihuna. Wanda ya iya danne, ya iya katange, aka katange shi, aka taimake shi daga rowar kansa, Allah ta'ala ya ce alama yan aljanna ke. Kun gane? Saboda haka wallazina iza asabahumul baghy, daga cikin siffansu kuma su ne waɗanda iza asabahumul baghy, idan aka zalunce su, aka yi musu zalunci. Kun gane? Ƙawarta ta zalunce ta, abokin shi ya zalunce shi, ogansu a ofis ya zalunce shi ko ya zalunce ta, su ne waɗanda idan aka zalunce su, hum yantasirun. An gane ko? Suna ramawa, in za su rama daidai yadda aka yi musu, ba sa tsallakewa. Kun gane? In za su rama, za su rama iyayen da aka yi musu. In sun yi haka ba su yi laifi ba, domin shi ne kisas. An gane? Walakum fil qisasi hayatu ya ulil albab. In an cire maka hannu, in ka ta cire ka cire hannu. In an cire maka haƙora, ka cire haƙora. In an yi maka kaza, ka yi kaza. To Allah ya ce wanda yanda aka yi masa haka ya yi, shi ba abin zargi ba ne a wurin Allah. Amma an cire maka haƙora, ka fasa leɓe kuma ka cire haƙora, to wannan ya wuce iyaka. An gane? Ta zagi mamanki, tun da baki a haƙuri ba, kin zaga mata mama, kake hada da baba. Kun gane? Tsaya uwa da uba kawai. Kun fahimta? Duk da mata sun rena mazaje, in za su zagi yayin sai su ce ubanka. Me yasa ba ki ce maman shi ba? Kuma ga musamman in baban damun ya bata haushi, ta nemi waɗansu abubuwa, sallah ta kusa, ba a bata 100% ba, dan kar ta nuna masa a fili, yaron ba wani abu ya ba, sai ta ce kai ubanka, baka ci abin da na ce ba. Mai gida in ya gane sai ya shure ƙyale ta. Kuna ganewa? Don haka su ne waɗanda idan an zalunce su, wurin ramawa ba sa wuce iya, sai su rama daidai yadda aka yi musu. Amma a baya an faɗi wanda suka fi su. Wanne suka fi su? Wanda suka yafi. Kun gane? Wanda ya fi yafi, wanda kuma ya rama daidai yadda aka yi masa, ba abin zargi ba ne a wurin Allah, ya dace. Saboda ana kasa abu guda uku ne, Allah ya kasa mutane guda uku. Akwai azzalimi, wanda ya fara yin laifi, ya fara zalunci, wacce ta fara cutarwa ita ce azzalimi. Na biyu sai wanda ya yafe. Na uku shine wanda ya rama gwargwadon yadda aka yi masa. Kaga mutane gida uku kenan. An gane? Zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid, sai kuma sabiqun fil khairat. Gida uku Allah ya kasa mutane. Akwai wanda sabiqun bil khairat, wanda ya kwashi alkhairan duka, ya yi fintinkau, yan first class kenan. Su ne wanda za a yi musu, suna da ikon su ladabtar, sai su ce sun yafi, first class kenan. Kasa ai ba kowa ba ne, ba haka ba ne ba. Sai na gaba su ne waɗanda an musu, in sun tashi za su rama, za su rama, amma ba sa wuce wurin iyayen da aka yi musu, haka za su. Kun gane? Wanda yake koma baya shi ne wanda yake fara yin zalunci, shi ne wa minhum zalimun li nafsi wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat bi iznillah. Akwai wanda yake shi azzalimi ne dama cikin mutane, shi yake fara yin zalunci. Sai wanda in an yi mai zalunci yana da iko yi, sai ce ya yafe, ba komai. An gane? Sai wanda in an masa bai iya bari gaskiya, amma dai zai rama daidai wa yadda aka yi masa. Kasa akwai mutane gaba ana ko in an mai laifi gaskiya bai iya hakura, shi ne gaskiya sai ya rama, amma dai baya wucewa gona da iri.
Wanda ya cuce gona da iri ya koma can matsayin na farkon, ya zama wa azalimi. Saboda mutane kala uku ne. Mafhum? Hum yantasirun. Da haka in sun je wurin ramawa, suna ramawa daidai gwargwadon halin yadda aka yi musu, ba sa tsallakewa. Sai Allah ta'ala ya ce ne:
وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق. أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Kala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamakon mummunan aiki, to za a mummunan aiki zai biyo shi baya, ko kuma sakamakon mugunta za a sakanka maka da mugunta ne a wurin Allah. Aljaza'u min jinsil amal, ma'ana hal jaza'ul ihsani can illal ihsan, amma sai aljaza'u min jinsil amal, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. In kai mugunta, to Allah shi baya zalunci, zai maka mugunta irin da kai. Kun gane? Ba za a ƙara maka ba, ba za a rage maka ba. To idan ka zo aka yi maka mugunta, shine sayyi'a, aka yi maka mummunan abu. Faman afa, wanda bayan an masa mugunta sai ce to afa, sai ya yafi. Mun gane? Wa aslaha, kuma ya zo ya ci gaba da gyara mu'amala ne tsakani, an masa an cutar da shi, ya yafe, kuma aka ci gaba da gyara mu'amala. Kun fahimta? To wanda ya iya yi haka, Allah ya ce wallahi karki ce mutane su dinga cewa ai ita hakurinta yayi yawa, wannan ai wawanci ne, wannan dolanci ne. Wallahi bai tafi a banza ba. Kun ji ga abin da Allah ya ce bai tafi a banza ba. Wanda ya yafe ya kuma gyara mu'amalan aka ci gaba kaman ba a yi ba, ya ce fa ajruhu ala Allah, sakamakon yafiyan nan da yi, ladarsa tana can wurin Allah ya ajiye masa. Kun gane? Fa ajruhu ala Allah, sakamakon ladarsa yana ga Allah ya ajiye masa. Innahu, lallai shi Allah, la yuhibbu zalimina, Allah baya ƙauna azzalumai kwata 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 kwata. Shi yasa gaskiya duk wanda ya kasance a mu'amalansa yakan yi zalunci, to makiyin Allah ne, kuma Allah baya son shi. Shi yasa kullum da ka zama kana zalunci a duniya, gwara me? Gwara a zalunce ka. Kun fahimta kuwa? Don Allah da kansa ya buɗe baki ya ce la yuhibbu zalimin, shi Allah baya son azzalumai. Abin da yasa Allah ya faɗi haka, shi wannan an zalunce shi akwai zafi, bayan an zalunce shi kuma sai ya yafi, shi ba komai, taron mu da muke yi da mu'amalar da muke yi ya fi ƙarfin wannan abu, sai kau da kai ya yafe, kuma wa aslaha, ya ci gaba da mu'amala mai kyau da wanda ya zalunce shi. Ka san ba ƙaramin abu ba ne. Ku tsaya da kyau ku gane wannan abu. Kama a ce ke ne da kawarki, ku saurara, a ce ke da kawarki ce kuka haɗa kuka fara kasuwanci, aka yi odar kaya daga Dubai, ta ba da 500,000, kin ba da 500,000, an sayar da kaya, ke kina siyarwa, ita tana siyarwa, an siyar da kaya, ke a gurinki an samu riba har na 200,000, ita ma a gurinta an samu riba na 100,000.
Gaba ɗaya kun samu ne riba ta 300,000. Da ta tashi ita sai ta kawo 50,000, ke kuma yadda 200,000 ki na riba suka suke kawo haka. Ba ta sani ba, a hakan Allah ta'ala ya bayyana miki zaluncin da ta yi ƙarara. Kuma har kika gaya mata, ta tabbatar da an yi wanda sai ce amma mun daɗe muna tare, ba wani abu, na yafe wannan. To kina tsammanin kin yafe ni, amma a ranki daga yanzu fa sai in kin gani ni ba sai kin ga mun ƙara mu'amala ba ne za ki zalunce ni. Kaga yana da wahala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce an zaluntar, ya gane an zalunce shi ne, amma ya ce an yafe, kuma sannan wa aslaha shine wahala. Ya ce to a gyara wannan ya wuce, a ci gaba da mu'amala kamar yadda ake. Ai ka kula, ba kowanne ne za a samu zalunci ya shiga cikin abu ba. Ba saɓani wanda a san saɓani ba ne, saɓanin saɓani ne, kuma a cikin saɓanin ba zalunci aka ka san an zalunce ka, a gano ka ce an yafe kuma a gyara a ci gaba da mu'amala, ba kowa ke tsallake wannan. Shi yasa Allah ya kawo ya ce wa aslaha, daga baya kuma ce ya yafe, an yi mu'amalan kamar yadda take da. Kun gane? To tun da Allah ya san wanda ya iya ɗaukan wannan abin da zafi kuma ya iya ɗauka, sai Allah ya ce kai, zaluncin da aka yi maka yayi wa innahu, lalle shi, la yuhibbu zalimin. Kai za a biya ka ladanka, kuma Allah baya son wancan wanda ya zalunce ka. Kaga shi ne abin tausayi. Kun gane? Wala man intasara, wanda kuma ya kasa haƙuri ya ce ina ni sai na rama. Wala man intasara, wanda ya ɗauki fansa, an gane, ba da zulmihi, bayan an zalunce shi, fa'ula'ika, to Allah ya ce irin wa'annan su kuma ma alaihim min sabil, babu wata hanya da za a zarge su ko a gurin Allah ko manzansa, ba su da zargi. Ramawa suka yi, haka aka yi musu suka rama, don haka babu kafar da za ka zarge su, ramawa ne suka yi. Kun gane? Wannan babu laifi a kan shi. Innama sabilu, zargi wanda ya kamata a zarga akan bai yi daidai ba, yana kan alal lazina yazlimuna nas, ya koma can kan wancan na farko wanda suke zaluntar mutane, wa yabghuna fil ardi, kuma suna yin barna a bayan ƙasa, a zalunci mutum kuma a cutar da shi kuma a hana sa magana. Kun gane? Bigairi haq, ya yi zalunci, ya cutar da shi ba bisa ga gaskiya ba. Kun fahimta? Ula'ika lahum azabun alim. Allah ya ce wallahi waɗannan na yi musu alƙawarin azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu, ka kiyashe mu. Wala man sabara, duk wanda ya yi haƙuri akan zaluncin da ake masa, na farko kenan, wa gafara, kuma ya ce bayan na yi haƙuri kuma na yafi, shi ne wa gafara. Inna zalika, Allah da kansa ya ce kaga wanda zai iya wannan, lamin azmil umur, wannan na daga cikin manyan ayyuka a gurin Allah. Wallahi yana da wahala, abu ne mai girma a zalunce ka madarar zalunci, ka sani, ka ce ka yafi. Kun gane? Ka yi haƙuri akan zaluncin da aka yi maka kuma ka yafi, wannan ya fi komai wahala. Kun fahimta? Inna zalika, lalle wannan, Allah ta'ala ya ce lamin azmin umur, wannan yana daga cikin ainihin manyan ayyuka. Shi yasa a wata aya a suratul Nahl Allah ta'ala ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lis-sabirin. Allah ya ce idan aka yi muku mugunta, wa in aqabtum, in za ku rama muguntar, fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ku rama irin yadda aka yi muku. An yadda kenan a rama? Eh, musulunci ya yadda in an maka mugunta ka rama, ya yadda, amma sai aka sa maka doka, misli ma uqibtum bi misli ma uqibtum, gwargwadon yadda aka yi muku. To kuma da wahala a yi maka mugunta ka ta yi ramawa ka tsaya daidai yadda aka yi maka, fushi na sa ka wuce. To kuma da ka wuce ka koma a zalimi. Kun gane kuwa? Shi ne aka ce in an cutar da ku, in za ku rama cutarwar, ku rama irin yadda aka yi muku. Amma daga baya sai Allah ya ce kai, wala in sabartum, da dai za ka yafi, da za ka yi haƙuri ka ce ka yafi. Allah fa da kansa ce wa huwa khairul lisabirin, da abin da zan baka Da ya fi alkhairi inda ka gani. In gane abu? A cikin ayin kanshi Allah na nuna shi bai zalunci. Shi abun Allah wanne ya fi so ka yi, amma ya san cewa bai so ya sa ka dole don haƙƙinka ne, kuma yana da ikon ya sa ka wa dole. Kun gane abu? Ma'ana ya ce in an ma mugunta, an zalunce ka, in za ka rama ba laifi, ka rama yadda aka yi ba. Sai ana ce ka amma da dai za ka yafe, da abin da ko zan baka da ya fi wancan ɗin, da huwa khairul lissabirin. To da haka ba kowa ke samun irin wannan ba. Allah ta'ala ya azurta mana irin samun haka. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yudlilillah.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم، إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله. ومن يضلل الله فما له من سبيل.
يقول تعالى مخبرا عن نفسه الكريمة. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa game da ainihin kansa mai daraja, yana cewa innahu ma sha'a kana, abin da ya so ne yake faruwa Allah. Wala rada lahu, ba wanda ya isa ya mayar da abin da Allah ya so. Shi yasa in Allah ya so zai baki kaza, ba wanda ya isa ya mayar da shi, sai ya faru, sai ka samu. An gane? Ba wanda ke mai da nufin Allah. Shi ne ya ce wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min wali, bai da wani majibinci da zai shiryar da shi, min ba'dihi, bayan Allah. Abinda ake nunawa, in wa Allah ya batar da mutum, to ba wanda ya isa ya shiryar da shi. In Allah ya sa ka fada cikin matsala, ba wanda ya isa ya tsamo ka. La malja wa la manja minka illa ilayka. Babu mafaka, babu wani wurin zuwa, sai dai ko an yi gabas an dawo, a dawo wurin ka dai Allah, babu wata mafita. Wa tara zalimin, sai Allah ya ce to azzaliman da suka zalunci kansu a nan duniya, da za ka gansu ranar tashin alkiyama, da za ka gansu nan mara awul azaba, a lokacin da suka ga azabar wuta. Tun da wuta kowa zai ganta, da ɗan aljanna da ɗan wuta, a farfajiyar kiyama za a zo da ita, kowa na kallo. To azzalumai a lokacin da za su ga wuta, Allah subhanahu wataala ya ce ya ƙuluna, za ka ji suna cewa hal ila maraddin min sabil, suna dubi-dubi suna cewa kai, akwai wata hanya da za mu iya bi wacce za ta sa a koma duniya? Na ai ba a ƙara dawowa duniya. Hal ila maraddin min sabil, hal min sabilin almarad, shin akwai wata hanya da za a bi ilal marad wacce za a komo nan duniya dan a gyaro? Babu. Shine ansa. In sun ga azabar Allah suna faɗin haka, shin akwai wurin da za mu iya fakewa domin mu koma zuwa gidan duniya? Wa tarahu, Allah ta'ala ce suna faɗin haka, da za ka gansu kuma yu'raduna alaiha, wannan azabar wutar tana tahowa amma suna kau da kai, yadda ka san in ana kora dabbobi ana tura su zuwa ga wani abin da suke ki, suna tirjiya, ba sa so su je. Haka za su kasance yu'raduna, suna ɗage kai, ana danna su suna kauce. An gane ko? Yu'raduna alaiha khashi'ina, ay khaifun, Suna cike da tsoro saboda sun ga abin da ake faɗa gaskiya ne. Eh, min zulm, suna cike da tsoro na kaskanci da zai faru da su. Ai duk wanda ya shiga wuta ma ya kaskanta. Ƙarshen wulakanci shine mutum ya faɗa gidan wuta. Kun gane? Ƙarshen wulakanci ke shine aka ce khashi'in, in sun ga wutar, suka ga azabar, hankalin suna tashi, suna cikin tsoro, daga suna tsoron kaskancin da zai faɗa musu a gaban kowa. Ana tafiya aljanna, kai a ganka ka wuce wuta, ka san cewa ko sallama kawarki ba za ta yi miki ba. In ma kika ga sallaman ta, maganar banza ce wata za ta gaya miki wanda za ki ji haushi. Kun gane? Kyau su wance a sha wuta lafiya, ƙarshen alewa ƙasa, ba mun gaya miki ba. Haka yin aljanna su gaya mai wuta. Allah ka tsare mu. A to kaga ko kaskanci ya ƙare a haka, ko ba haka ba ne? Wala Allah duniya tana daga masa kafara. Mafhum? Yanzuruna min tarfin khafi. Allah ta'ala ya ce wutar in suka gansa, ka san yanzu kamar kai ne kidnappers sun tsare ku, da suka tsare ku kawai sai suka zare takobi yana ƙyale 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 ƙyale. Wani irin kallo za ka yi ma wannan takobi? Eh, tunda daman sati 2 da ya wuce kun zauna, wani ya ba wata ta ba ku labarin da kidnappers suka kawo mana yan uwan mu, kin ga inda aka sari wani aka yi kaza. Kwatsam ranar sai ga kun kamo kidnappers sun tsare ku, kin ji labari sati 2 da wuce, kuma ga takobin yana kirkiri. Ya idan kuke ganin su kana ɗan yi satan gani, shine sun ga wannan azaban a cikin tsoron idan kallon ba baka iya cika ido ka kalli takobin. To shine Allah ta'ala ya ce yanzuruna min tarfin khafi, suna kallon wutan ta gefen ido ta sata gani, an kalla haka sai su kauce, kuma ciki za a shiga. Kun fahimta? Wa qala allazina amanu, ana cikin wannan halin, ai shi yasa na gaya muku su ƴan aljanna sukan ga magana mai zafi ga ƴan wuta. Wa qala allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani su ce innal khasirina allazina khasiru anfusahum. Kun gane? Sai su ce daman haka abun yake, asararru daman su ne waɗanda suka yi asarar kansu, amma kun ji kunya. Haka yan aljanna za su gaya musu lokacin da suke shiga wuta fa. Asararru su ne wanda suka yi asarar kawunansu. Matakin farko kenan, suka yi asarar kansu. Kai asarar kanka tun da za ka shiga wuta. Innal khasirina, lalle asararru su ne allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi asarar kansu da kansu, wa ahlihim, kuma suka yi asarar iyalinsu. In namiji ne ya asarar matarsa, ta tafi aljanna, shi kuma yana wuta. In mace ce ta yi asarar mijinta, ya wuce aljanna, an ba shi matan hurin in, ita kuma ta tafi wuta. Kun gane? Wa ahlihim yawmal qiyamah, ce daman asararru su ne waɗanda suka yi asarar kansu, suka yi asarar iyalansu, a ranar tashin alkiyama za su shiga wuta. Ala, Allah ya ce ku saurara, inna zalimina, lallai ne azzalimai, fi azabin muqimin, suna cikin azaba tsayayya wacce ba ta kaucewa. Muqim shine tabbatacce, ma'ana ka tabbata baka da shakka, kana da tabbas cewa lahira ba ta kare ba. Haka ne? Eh, kowa ya tabbata ba? To su Allah ta'ala ya ce azzalumai zai musu azaba muqimin, azaba tabbatacciya wacce ba a daga kafa, ba a daga kafa, ba a huta, ko ba ta kare. Ko duk matsalar talauci a duniya, duk yadda kake cikin talauci, wata rana sai ka samu sauƙi. Haka Allah ya tsara rayuwar duniya. Saboda kai ana cikin wahala za a samu sauƙi, amma a lahira kawai da ka fara shiga daɗi daɗi ne, da ka fara shiga wuya wuya ce mana, ba ranar da za ta ƙare. Mukimin ne Allah ya ce, tabbatacce ne. Allah ka tsare mu. Wa ma kana lahum min awliya. Matsalar kuma Allah ta'ala ya ce ba su da waɗansu majibinta, ma'ana masu ƙaunarsu da za su iya taimakonsu su ci a ɗan ɗaga ƙafa akan azaban nan, ko da na awa ɗaya ne.
Dan a huta. Babu min auliya yansuruna hum, balantana su taimake su, babu taimako. In kana neman rashin taimako shine ranar alkiyama. Ba shi yasa ake cewa aikin hajji yana kama da shoyin ake maka nawa na alkiyama, saboda in ka je da dandalolin ka, kowa ta kan shi yake. An gane? In dalar ka ta faɗi shi kenan kawai, in ma za a wuce ana kowa na ta kan shi ne. To na alkiyama linkin ba linkin ne, kowa ta kan shi yake, ba wanda zai taimake ka. Ba su da wanda za su taimake su. In kaga ka samo taimako ta ɓangare ɗaya yake zuwa, daga wurin wa? Daga wurin Allah. Min dunillahi, ba wanda ke taimako koma bayan Allah. In ji Allah bai taimake ka ba, to ba wanda zai taimake ka. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min sabilin, to bai da wata mafaka kuma da zai ɓoye. Kun gane? Wanda Allah ya batar da shi, ya bata ya mutu, to bai da wata mafaka da zai ɓoye in Allah zai azabtar da shi sakamakon batarsa da ya yi a gidan duniya. Mafhum? Ai laisa lahu khilas, bai da wurin da zai ɓace ya ɓuya, babu kariya sai tawa, sai ta Allah. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba mu kariyarsa. Sai Allah ta'ala ya ce me?
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا. إن عليك إلا البلاغ. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Lamma zakara ta'ala ma yakunu fi yawmil qiyama, a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ambata muna a yanzu nan mun ji da kunnenmu abin da zai faru a ranar tashin alkiyama, min ahwa, na daga firgice-firgice, wal umurul azima izam, da al'amura masu girma da za su faru ranar tashin alkiyama, alha'ila, masu tada hankali. Akwai abin da ya kai tada hankali mace ta haihu bata san ta haihu ba? Naƙuda da wahala, a ce kin haihu baki san kin haihu ba. Ɗan da haihuwarsa shi ma ba ungozaman ɗin da za ta wanke shi, shi zai wanke kanshi ya fita daga cikin jini, ya fita a guje, yana cikin gudu kafin ya kai inda ake tsayawa kan shi ya yi furfura, har ya tsufa saboda bala'i. To dan Allah, akwai wani firgici da ya kai wannan? Wallahi babu, babu, babu wani tashi hankali da ya kai wannan. Wacce take shayarwa tana riƙe da ɗanta tana shayar da shi, ta yi wurgi da ɗa, tana wurgi da shi, ba kuka zai tsaya ba, yana faɗuwa ƙasa shi ma zai tashi ya ta gudu zuwa inda Allah ya ce a je a tsaya, za a tsaya. Akwai gudu nan gaba ba, akwai gudu. Duk kibarki kuma duk abinci da kika kiba za ki gudu. Kuma wannan gudun ba sai an kar wata ta ce bari in fara training tun da yanzu, ba sai ka yi training ba. Kar Allah ya sa ma baka iya gudu daga nan zuwa can ba, ranar za ka iya. Wala haula wala quwwata. Allah ka kiyashe mu. Idan a Najeriya kake, za ka yi fanfalakin gudu tun daga Abuja. Idan kika fara gudu sai kin kai Falastinu fa. Malaman tafsiri sun ce a Falastinu nan za a yi taron tashin kiyama, nan ne za a taru. Saka za a ci gudu. Kuma kowane rai an ce ma'ahu sa'iqun, kowanne yana da direba, direba wanda yake ɗauke da bulala. In ka tsaya ya kwala maka, ce mu je. A gefe guda kuma kana da wanda yake kwashe da takardun shaida a kanka, za a je kotu. Subhanallah, tsirara haka za a yi gudu. Kowa ba mai ce ma kowa kana, kawai kowa da nashi. Mala'iku na koranka, ana gudu ana tafiya.
Ana zuwa, ana zuwa, akwai tashin hankali ba. Wallahi haka zai faru. To da Allah akwai abin da ya wannan? Babu. Tun da Allah ya ambata mana wannan irin abubuwa, to hazzara minhu, Allah ya gargaɗi akan haka, wa amara bil isti'dadi lahu. To kun san ya za a yi ka tsira? Sai Allah ya ce kawai ka fara tattali. Kamar za ki aurar da yanki ta farko, kun gane? Kun san matar da bata taɓa aurar da ya ba ta ciki ta farko akwai ɗauki, kuna ganewa? So don haka tanadi za ta fara yi da tattali, ta sai wannan ta aje, ta ƙara